Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi game fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce yunkurin faɗa da Kwankwasiyya a siyasa tamkar faɗa da bango ne da ba zai motsa ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jagoran jam'iyyar NNPP na kasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi magana kan 'yan siyasa masu sauya sheka bayan an zaɓe su. Kwankwaso ya bayyana cewa duk wanda ke yunkurin faɗa da Kwankwasiyya yana ɓata lokaci ne, domin tafiya ta riga ta kafa ginshiki mai ƙarfi. Kwankwaso ya bayyana cewa waɗanda suka sauya sheka daga NNPP zuwa APC sun aikata babban cin amana ga waɗanda suka zaɓe su a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP. Ya ce lamarin ya samo asali ne daga kwaɗayi da son zuciya, inda wasu ke karɓan kuɗi daga manyan jam'iyyun gwamnati domin canja sheka ba tare da tuntuɓar jama'ar ba. Madugun Kwankwasiyya ya ƙara da cewa hakan babban cin amana ce, kasancewar talakawa sun ki karɓan taliya ko kuɗi sun zaɓe su, amma suka koma karɓan kuɗi suna sauya sheka. Kwankwaso ya soki wasu 'yan majalisar dokoki da suka bar NNPP zuwa APC, ciki har da Sanata Kawu Samaila. Jagoran jam'iyyar NNPP ya jaddada cewa Kwankwasiyya ba jam'iyya ba ce kawai, tafiya ce ta sauyi da kyakkyawar shugabanci da ta shafi dubban matasa da dattawa a faɗin Najeriya. Bidiyon da Nasara Rediyo ta wallafa a shafinta yana cewa Kwankwaso ya ce duk mai faɗa da tafiyar Kwankwasiyya ba zai yi nasara ba, domin tamkar yana faɗa ne da bango. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kara da cewa tun a shekaru da dama da ake samun darussa a siyasar Kano, amma 'yan siyasa da dama sun gaza ɗaukar darasi.
Da kuma wannan zaɓe da ya wuce na 2024, wannan dukkaninsu wannan darasi. Wannan tafiya tafiya ce ta al'umma, tafiya ce wacce ya kamata mutane akalla masu hankali su tsaya su nazarinta. Ba magana ce ta kuɗi ba. Kuma wannan abin da kuke ta magana da yake faruwa yanzu, musamman a Kano ta Kudu, darasi ne. Wani na zagin talakawa masu karɓar taliya 2000, atamfa, su yi zaɓe. A jihar Kano talaka ya jajirce, domin dan ta waɗannan ne da jam'iyyar NNPP ba ta ci zaɓe ba. Talaka ya ba kansa haƙuri, ya yi abin da yake zaton zai taimake shi a gaba, ya yi abin da ya kamata, 'yan tafiyanmu suka ci zaɓe. Amma kun ga abin da yake faruwa, waɗanda ko wasu daga cikin waɗanda suka samu nasara, abin da talaka ya ƙi shi suka tafi suke yi na karɓar kuɗi a sayar da mutunci da darajar waɗanda suka iya da su karɓi kuɗi su yi zaɓe. Wannan abin da ya faru cin amana ne na ƙarshe a dimokuraɗiyya.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.